Hutubar mu na yau na kara tunasar da mu cewa watan Ramadana mai albarka na kwankwasa ƙofa. Nan da 'yan kwanaki kaɗan watan Ramadana mai albarka zai kama, insha Allahul Karim. Da haka in har aka ce akwai bako a bakin gida yana kwankwasa ƙofa, kai in yanzan mai gidan yaya za ka yi wajen tarban wannan bakon, musamman bakon watan Ramadana, wanda shekara-shekara ne Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan lokaci mai tsada a rayuwarmu. Ya ku ‘yan masu girma, ina wa kaina wasiya da mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, wanda ita ce matattara na alkhairi gabaki ɗaya. Tsoron Allah madaukakin sarki na karawa mutunci mutum mutunci da ɗaukaka, yana karawa mizanin ayyukanmu nauyi. Tsoron Allah madaukakin sarki na samarwa da musulmi kara kusanci ga Allah madaukakin sarki. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku ma'abotan hankali, domin mu cimma babban buri na rabauta da shiga aljanna a gobe kiyama, insha Allah. Haka Allah madaukakin sarki ya kira mu, ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku muminai, lallai daga cikin tsare-tsare ne na Allah madaukakin sarki a rayuwa da ya sanya kwanaki na jujjuyawa lokaci bayan lokaci, da jujjuyawan kwanaki da watannin ake samun kuma waɗansu lokuta masu tsada na samun garaɓasa ga al'umman musulmai wajen duk abin da mutum ya gabatar, sai ka ga an lillinka masa ladar abin da zai samu. Daga cikin wa'annan lokutar da Allah madaukakin sarki ya ware na samun garaɓasan karin lada a ayyukan, akwai watan Ramadana, wata mai girma, wata na karamci, watan nan da ‘yan kwanaki kaɗan masu zuwa zai iso. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga azumtar kwanakin da kuma tsayuwa a dararen watan Ramadana muna masu neman lada daga Allah madaukakin sarki. Imamu Tabari da wanincinsu sun ruwaito daga Anas, Allah ya kara masa yadda, cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana addu'ar Allah madaukakin sarki ya riskar da shi watan Ramadana. Tun lokacin da aka ce ga watan Rajab ya kama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'ar, sai ya ce, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Haka Anas ya ruwaito. Wannan shine addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta yi. Ga watan Rajab ya shuɗe, ga shi yau muna 15 ga watan Sha'ban, kenan nan da 'yan kwanaki za mu shiga watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya sa za a yi da mu, in mun yi kuma Allah ya karɓa mana. Daga ciki abin da gabatowar watan Ramadan yakan gadar, sai ka ga mutum yana cike da farin ciki da irin falala da Allah madaukakin sarki ya tattara a cikin watan Ramadan. Mutum yana jin daɗi, ya ci gaba kuma da roƙon Allah madaukakin sarki ya riskar da shi wannan watan na Ramadan, har ya zamana musulmi da ya san abin da watan Ramadan yake kumshe da shi, yana kasancewa cikin shiri ma zuwa wannan bakon mai girma, baya barin komai face ya waiwayi yaya kaza zai kasance, tanade-tanade daban-daban shine mutumin musulmi wayayye yake yi Na tattali ga zuwan watan Ramadan, domin watan ne, kwanaki ne da in har sun zo sun tafi, ba yadda za a yi a ce zuciyar mumini bai tasirantu da wani abu ba na abun da ya gabatar a cikin watan Ramadan. Hakanan kuma kwanaki ne da in har sun zo sun shuɗe, ba yadda za a yi a ce zuciyar musulmi mai sabon Allah Madaukakin Sarki shi ma bai sami amfani ba na samun yafiya da jin kai na Allah Madaukakin Sarki. Wannan kadai ya isa musulmi ya kasance cike da fata da burin cewa Allah ya riskar da shi watan Ramadan. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya ku yan uwa masu girma, ga watan Ramadan ya gabato, ga shi nan fa yana kwankwasar kofofi, kwanaki ne ‘yan kadan kidayayyu, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki da kansa mai siffanta mana wa'annan kwanakin, ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne kidayayyu. Bakon nan da ke zowa al'umman musulunci a ko'ina suke a duniya a shekara sau ɗaya. Mu dubi girman damar na samun ko riskar watan Ramadan, daman nan da mai ƙoƙari yake ribantan lokutan nan masu tsada. Shin yanzu mun shirya ma kwasan garaɓasa na wannan watan da kwanakin nan masu tsada na watan Ramadan? Shin mun shirya ma azumtar watan Ramadan da tsayuwa a dararen? Shin mun yi tattali da tara lokutanmu ga karatun Alkur'ani da ciyarwa da kyawawan ayyuka? Kowa ya sanya wa kansa jadwali ma zuwa watan Ramadan, wanda 'yan kwanaki na insha Allahu na nan tafe. Riskar watan Ramadan ni'ima ce babba wanda mutanen kirki ke girmama shi. Wajibin da ke kanmu mu muminai shine yaya za mu kara tasirantuwa da wannan ni'imar ta Allah Madaukakin Sarki da kuma morar damar, domin idan har damar ta kubuce, nadama ce ke biyowa baya. Damar mai tsadan da muke fatan Allah Madaukakin Sarki ya azurta mu da ita a wannan shekarar, mu yi masa tattali da ya dace, don idan daman ta kubuce, ba abin da zai biyo baya sai nadama. Kamar yadda na shekaran can azumin ya zo ya shuɗe, wani ko so ɗaya bai yi saukan Alkur'ani ba, wani bai aikata wani aikin na samun yafiya da tausayin Allah Madaukakin Sarki ba, sai nadama. Mu yi tattali kar hakan kuma ya sake faruwa a gare mu. Allah ya kare mu. Wani hasara ne ya fi girman haka a ce musulmi watan Ramadana ya kama har a kare shi azumtar, in ba azumin ba sai ka ga wani ya tara ma kansa na tun safe har yamma bacci yake ta yi, da dare kuma yana shan ruwar, sai kuma ya je ya rungume waɗansu ayyuka kuma can na ashar. Allah ya kare mu. Ya kamata mu yi taka tsantsan da kaffa-kaffa da nisantar kawunanmu, kar addu'ar da mala'ika Jibrilu ya yi Ya tabbata a kanmu. Jibril ya yi addu'a, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce amin. Dubi girman wanda ya yi addu'a da matsayin wanda kuma ya ce me amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yana hawan mimbarinsa, ana jinsa yana cewa amin, amin, amin. Da mamaki, sahabbai ba su ji wanda ya yi addu'ar ba, sai suka shiga mamaki. Ana idar da sallar, sai tambayar, me mun ji ka kana cewa amin, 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 ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo min ya yi addu'a guda uku, a ƙarshen kowane addu'a sai ya umarce ni na ce amin. Ka duba, kul amin, kaga umarni ne. Mala'ika Jibril ya yi addu'a sai ya umarci manzala sallam cewa ya ce amin, shi kuma sai ya ce amin. Daga cikin addu'o'in guda uku shine wanda Allah madaukakin sarki ya riskar da shi watan Ramadan, bai kuma aikata aikin wani aiki da zai sanya ya sami yafiyar Allah ba, bai tsinana ma kansa komai ba na aikin alkhairi da zai sa ya sami gafarar Allah madaukakin sarki ba. Sai Jibril ya ce Allah ya nisantar da wannan daga rahamarsa. Manzala sallallahu kuma ya ce amin. Kaga wannan babu shamaki, duba zuwa ga wanda ya yi addu'ar da kuma wanda ya ce amin. Da haka ko ka ce amin, ko na ce amin, ko ba mu ce ba, manzala sallallahu ya riga ya ce amin. Fatanmu kar wannan ya tabbata a kanmu, mu mu kasance cikin zababbu nagartattu a watan Ramadan da kuma bayan watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na haƙuri, lallai haƙuri kuma ba shi da wani sakamako sai aljanna. Wata ne na kyautatawa, wata ne na samun karuwan arziki ga mumini. Duk wanda ya ciyar da mai azumi yana kasance masa yafiya da gafara ga zunubansa da kuma ‘yantawa daga wuta. Sannan kuma za a ba shi ladan kwatankwaci shi wannan kuma da ya yi azumin, ka ciyar da mai azumin. Shi yasa ɗaya daga cikin malamanmu, na manta da sunansa, aka sami wani mutumin tukari-tukari haka, ya yi zama a Saudiya, sai aka dawo da shi Najeriya. Ya ga watan Ramadan ya yi, kasan a can ke ba ruwanka, inda aka ce magariba ta yi kawai ko ina kawai ka shiga, hankalinka kwance. Shi kuma da ya dawo tun da rana ya yi ta shata bacci ranar gaba ki ɗa, bai nemi abin da zai buɗe baki da shi ba. Ya zaku har yanzu yana Makan ne. Da magariba kuma sai ya tashi za a kira sallah, sai da ya ga kowa yana shiga gidansa da kunshin leda a hannu. Ba inda ya je nan, ba inda aka yi tsarin. Sai je sami malam, malam, wai me ne musulunci kenan ake yi a nan kasai? To kai da ka aza ko kana Makka ne har yanzu? Sai malamin ya ce masa, ai nan nema ake yi a watan Ramadan, nema ake yi a nan ka yi abin da za ka yi buɗe baki da shi. Da haka ya koyanwa masu girma, ciyar da mai azumin kamata ya yi nema a ce waɗanda suke da himma kuma suna aikin irin na ƙarfin nan, zaunar da su, ka ce a tsawon watan Ramadan ga baki ɗaya na ɗauke maku, ga wannan, ga wannan, bayan magariba kowa kuma ya zo gidana ya sha ruwa. Shagaltar da su da tilawa Alkur'ani mai girma, shagaltar da su da wani ire-iren wa'annan abubuwan ne ya kamata a ce muna zuba hannayen jari a ciki. Wani a shekara yana gyaran gidansa sau biyu, ba haramun ba ne.
Amma kanka ne kaiwa wannan da kai da iyalanka. Amma ciyarwan wannan kuma jari ne kake sanyawa na gobe. Mutane nawa ne kawa budget za ka ciyar a wannan azumin? Mutane nawa ne kake so kullum za ka ciyar da su? Gudunmawarka nawa ka kai ko kake shirin kaiwa masallaci kaza da kaza da kaza da kaza? Kamar da muke sanarwa, hatta nan cibiyar dukan kun shaida kuna sane, sama da shekara 20 ake da tsarin ciyar da masu azumin. Masu ko menene suka a ce ai ana ciyar da 'yan ƙwaya ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. Har marigayi ya rasu, za ka ga kafin a fara ciyarwan sai an dan gabatar da ɗan nasiha. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Budget namu na wannan shekarar, kamar yadda na sanar satin da ya wuce zan maimaita, miliyan 25 ne kacal. Ba haka kuke cewa ba? 25 million only. Bari mun idigami don ku fahimta sosai. Only. Wannan kuma a hade da ciyarwan a nan da kuma shauran kayyukan kusan guda 13 da muke da su a cikin kewayen Abuja. Hakanan kuma da ɗaukan nauyin mai tafsiri a wannan masallacin, zuwarsa, wajen zamansa, da abincinsa, da komai kunshe cikin wannan miliyan 25 kacal. Idan kai ka ɗauki wannan nauyin, duba zuwa ga dubun dubatar mutane da za su amfana, ya kake ganin wai riba? Kai, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Har sahabbai suka yi kishi, suke tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba kowa ke da abin da zai bayar na ciyar da masu azumin ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da dabino ne ka ba ma dan uwanka. Shi yasa waɗansu lokuta sai ka ga ana ta musanyan dabino, wannan ya bama wannan, wannan ya bama wannan, wannan ya bama wannan, wannan ya bama wannan. Kai, ko fiye wata leda ɗaya kake da karfinsa, saya. Nakan fada a koda yaushe, lokacin da na je Sudan, za ka ga kasan Khartoum na da zafi. Haka za ka ga a kofan gidaje mutane sun ijiye randa, randa ake cewa ko, da kofi a kai, duk mai wucewa don zafin garin ya sha ruwa. Wani ma a gidansa ko ka kwankwasa kana jin kishin ruwan ba zai ma buɗe ma ba. Mun saba ga katanga nan, wani da wani, wani da wani, da wani da wani. Da Allah mu fito da tsarin nan na ciyarwa. Ciyarwa, ciyarwa yana da matukan amfani. Yan sauƙi ne kuma ga al'umma. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ya ku al'umman azumi, ya ku al'ummar da Allah madaukakin sarki ya wajabta a kansu tsayuwa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku mutunta da girmama wannan mai ziyaran, da wata Ramadana mai ziyara ne, ya zo ya gama ziyararsa ya tafi. Yaya ka mu'amalance shi ya rage naka. Wannan mai ziyaran ya cancanci mu girmama shi, mu yi iya iyawanmu wajen aikata ayyuka na biyayya, mu kara neman kusanci ga Allah madaukakin sarki, mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ciyar da masu azumi, da aikata ayyuka na gari, da sadar da zumunci, da kuma cika alkawali na tsakaninmu da Allah madaukakin sarki.
Wa shaddul azma ala istiqama, mu zake menene damtse ne ake cewa ko? Ku yi haƙuri da Hausan, an gane Hausan nawa ai ko? An gane Hausan ko? Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Jin tsoron Allah madaukakin sarkin nan shine mafiya abin da mutum zai riƙe na samun dama da more damar a nan duniyar da kuma a gobe kiyama. Mu dogara ga Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya dogara ga Allah ya ishe shi. Duk wanda ya dogara ga Allah ya wadatu. Ku roki Allah madaukakin sarki lokacin da kuke cikin tsoro, za a karɓa ko ba za a karɓa ba, da kuma cike da fata cewa alhamdulillah mun yi addu'a kuma an karɓa. Kuma mun sha bayani, ba lalle abun nan da ka rokan ne za a baka ba. Amsa addu'a nau'o'i ne daban-daban, ko a karɓi wannan inda ka roka a biya maka buƙata, ko a musanya maka da wani da Allah ya fi sanin cewa ya fi maka alkhairi, ko ya kankare maka wani abu can na musiba da ya tunkaro ka, sai a tare maka shi can, ba zai iso gare ka ba. Da haka roƙon Allah ba lalle ne dole abun nan da ka roka ne za a biya maka bukatarsa ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko mu ci gaba da roƙonsa a koda yaushe, kar mu gajiya. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala kusa yake ga masu kyautatawa. Lallai wa'anda suke kan wannan tafarki madaidaici, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ci gaba da tabbatar da su akan wannan tafarkin, sannan kuma ya kare su da tsoronsa, da jin tsoronsa. Ya Allah madaukakin sarki, ka riskar da mu wannan watan na Ramadana da koshin lafiya, cike da alkhairai da yawa, zukatanmu cike da imani da aminci. Ya ku ‘yan uwa masu girma, watan Ramadan wata ne na ribantar ayyuka da kwasan garabasa da ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan ƙoƙari, yakan lillinka kokarinsa na ibada a cikin watan Ramadan da baya yi a shauran watanni wanda ba watan Ramadan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan rarrage ayyuka ya fuskanci Ramadan in gadan-gadan, dubi matsayinsa. Amma in har aka ce ma watan Ramadan ya doshi karewa, tarewa yake yi a masallaci kacokan, kada kowa ya damai da ibada kawai, shine itikafi. Duk shagulgulan yayi nan yayi can, sai ya ijiye komai ya koma cikin masallaci. Wanda ya sami komai fa kenan na yafiya, wanda ya sami komai fa kenan na yafiya, wanda aka tattara ma komai kenan na matsayi, ina ni ina kai idan muka kwatanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata na ƙwarai suna himmantuwa ne sosai, iya himma a watan Ramadan. Suna ijiye abubuwa da dama, shi yasa masu wayo daga cikin ma'aikatan gwamnati za ka ga sukan nemi hutunsu ne na shekara ya yi daidai da wani wata, watan Ramadan. Masu wayo da Allah madaukakin sarki ya sanya masu tunanin wasu watan hutunsu sai za su tafi China ko za su tafi yawon shaƙatawa. Kasan akwai wannan vote wai a cikin ana kukan ba kuɗin, amma akwai vote na zuwa yawon shaƙatawa ga manyan ma'aikatan gwamnati. A kasan kuma ana cikin bakin talauci. Wannan kuɗin yawon shaƙatawa a je a sayo abinci a ciyar, a wadatar da al'umma da abinci mana. Imam Zuhri rahimahullah yake cewa idza dakhala Ramadan innama huwa tilawatun wa it'amu ta'am. Idan wata Ramadan ya kama, babu kuma wani abun da suke tasa a gaba kamar yawan karatun Alkur'ani da ciyar.
Ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa ma da ba a watan Ramadan ba, ya girman ladansa yake, balle kuma a ce a cikin watan Ramadan. To ga watan Ramadan nan ya kun yawa masu girma, ya tunkaro mu gadan-gadan. Mu fara tarawa yanzu. Izibi nawa za ka karanta, jizi'i nawa za ka karanta, cikin kwana nawa za ka yi sauka? Ba irin karatun nan kuma na zuku ba. A cikin tsanaki awa nawa za ka bar ma tilawa, awa nawa za ka bar ma zikiri, awa nawa za ka bar ma kaza, awa nawa za ka bar ma kaza, mutane nawa za ka ciyar. Tun daga yanzu mu fara wayannan shirye-shiryen. Shi yasa hutubar take kara kiranmu da mu shirya budget da kuma planning lokutanmu ga zuwar wannan watan mai albarka, wanda nan da sati 2 da kwana 1 ko kwana 2, insha Allahul Karim, za mu shiga wannan watan gadan-gadan. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya riskar da mu ga watan Ramadan, ya kuma taimake mu azumtar watan da kuma tsayuwa a dararensa gabaki ɗaya. In mun yi kuma, Allah Madaukakin Sarki ya yadda da mu, ya yadda da ayyukanmu gabaki ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.